A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafin Farin Tuwo kenan. Wuraren 1:30 na dare ya yi fakin motan shi, wata mahaukaciyar farar Benz, gaban wani babban club wanda da ƙyar ya samu ya yi fakin motan. Kasancewa yau Friday, yau mutane na zuwa club sosai don weekend start, yau gobe ba aiki, haka ma jibi. Duk da girma wajen parking na club ɗin ya yi girman wani ƙauye, hakan bai sa ya samu space ba. Tsabagen motocin da suke nan, sa'a ma ya yi yana zuwa wani mota na fita, sai sa da a wajajen street line zai yi parking. Kashe mota ya yi ya fito, wani kyakkyawan ɗan saurayi ne fari da shi mai siffan Fulani-Fulani da akalla zai yi 34 to 35 years, yana sanye da jeans da riga masu kyan gaske designers. Ya maida motan ya rufe, ya fara tafiya yana duba wayan shi. Da ya ji saƙo ya shigo, yana duba yana tafiya zuwa entrance ɗin shiga da wasu jibga-jibgan securities huɗu da ke wajen da bindigogi da baƙaƙen kaya, za ka ɗauka ba su mudaye ne. Suna ganin shi kai tsaye suka mammatsa suna gaida shi. "Welcome sir," suka faɗa. Gyaɗa musu kai yayi ya wuce ya shiga ciki. Wani lafiyayyen security door ne a wajen da kana gani ka san wannan ba anyhow your common club ba ne, don ita kanta ƙofar abin kallo ce. Security door ɗin ne ya yi magana ya ce, "Welcome, your access card please." Dan ɗan gajeren tsaki ya saki yana tura hannunsa a aljihu ya ce, "I hope ban manta da card ɗina a mota ba ma." Ya yi magana yana ƙarasa tura hannun aljihu. Luckily ya ji katin ya ciro ya manna jikin ƙofar da nan da nan ta yi acknowledging katin. Ƙofar ta ce, "Welcome to Experience." Ƙofar ya buɗu ya shiga ciki. Wani kalan haɗaɗɗen club ne daga baki ɗaya ba mai da Ninja settings. Ka shiga ciki za ka ɗauka kana asalin ƙasar waje ne. Duk wani wanda ya isa a club ɗin nan za ka gan shi, har yau ba a yi irin shi a Abuja ba. Mata ne a tsaye a stage, strippers suna pole dance, waƙa na tashi, ga maza ga mata, wasu a zazzaune wasu a tsaye, wasu na rawa, ana spraying dollars. Kowa na having good time kawai. Masu shan giya na yi, masu shaƙan cocaine na yi, ga customized azal na yawo ta ko'ina ana kaiwa waɗanda suka yi order. Ga wasu kalan shisha da babu irinsu a Nigeria. A nan Experience ne kawai ake samu. Ga vape ana sha suma. Idan ka shigo club ɗin nan kai karan kanka ka san ana ɓarin kuɗi. Ga security guys daban-daban in different corner and spot, tsatsaye da communicative devices a kunnensu. Ka gansu za ka ɗauka gumaka ne. Kaman ba sa numfashi saboda yadda suka tsaya ƙiƙam a kwana daban-daban. Wucewa ya yi ya hau lift zuwa second floor, direct gaban wani office ya yi da wasu ƙattun security guda biyu ke tsaye a wajen. Kai tsaye kalle su ya ce, "Pablo na ciki?" Cike da girmamawa suka ce, "Yes sir, yana ciki." Direct hannu ya sa ya buɗe ƙofar ya shiga ciki ba tare da ya yi knocking ba. Wani kalan mahaukacin office ne da yake nan kamar na wani shugaban ƙasa. Ga sanyin AC da ke tashi a ciki kamar ƙanƙara. Wani kyakkyawan guy ne zaune a kan kujerun cikin office ɗin, yana sanye da wani Armani white shirt da shirt nashi ɗaya ɗaya ya knees ɗin shi. Kafin shi sanye da wani white Nike socks mai tsayi, ya saka wani black customized Dior sandals na maza da ya complementing kayan jikin shi. Yana aiki da MacBook ɗin da ke gaban shi yana typing da sauri da sauri. Yatsunsa kamar mashin, idanun shi na kan laptop ɗin. Har lokacin bai ɗago ya kalli wanda ya shigo cikin office ɗin ba. Hakan ya sa wanda ya shigo ya ja kujerar da ke facing nashi ya zauna yana kallon shi kamar wanda ya ga wani abu da bai taɓa gani ba. Tun daga kan ƙafafun shi da yake iya hangowa, dan transparent glass office ne a wajen, yake kallo har zuwa kan yatsun shi da yake typing da su. Pablo na da wani kalan yatsu dogaye masu kyau, yanda yake da tsawo haka yatsun shi ke da ɗan tsayi. Dogo ne shi sosai, fatan shi baƙi ne irin baƙi siɗik ɗin nan, ko kaɗan bai da rama. Wani kalan full gallant man ne da yake da jikin every woman dream. Yana da broad fasasshen ƙirji da abs, kana ganinsa dai ka san wannan gym product ne. Then he's really working out and it's so obvious. Yana da wani kalan lips pink hue sosai, abin da ya sai wanda ya gani.
Kalan haske black face nashi, ga dogon hanci kamar kan biro da ya bama face nashi wani kalan definite look. Yana da manyan fararen idanuwa da kuma cikan gashin gira black sosai. Yana da gashin saje gyararre mai kyau da ya kai zuwa gemun shi, da ya ɗan tara gashin gemun kaɗan kuma a ciki black da ke shining tsabagen jin gyara. Yana da cikakken gashin suman kai da suke nan a kwance. Shi wani kalan wavy hair ne da ke shining sosai suka ƙara mai kyau. Sai kunnen shi ɗaya a waje, ya saka wani ɗan ƙaramin circled earring na gold guda ɗaya. Shi kanshi ɗan saurayin da ke kallon shi wani zubin mamaki yake yi, don inda a ce Mahir mace ne, inda samari za su dinga layi hala tun daga gidansu har bakin unguwa. Gashi Allah ya mai wani kalan mahaukacin farin jini da ƙwarjini, sai kuma uban baƙin hali da murɗaɗɗen hali da Allah ya mai. Ba tare da ya janye idanun shi daga kan abin da yake yi ba, cikin wata kalan murya da ke nan a daƙile, irin muryar nan na no nonsense person, ba wasa ko kuma fara'a, ya ce, "How is my shipment, Nas?" Firgigit saurayin da ya kira da Nas ya farga daga duniyan tunani da kuma kallon Mahir da yake yanda sosai, ya ɗan sosa kanshi ya ce, "I spoke to the captain. Gobe around 15 hours, 1500 hours za su iso port na Lagos. So anything jibi shipment ɗin mu zai iso nan. I assure you, Escobar." Sai a sannan ya ɗago kanshi hankali ya ɗora sa a kan nasu tare da folding hannun shi a ƙirji kamar mai nazarin wani abu. Murmushi Nas ya yi, ya jaye idanun shi da ɗan sauri daga kallon da Mahir ke mai, ya kalli about 40 grams na cocaine da ke kan tebur ɗin da aka yi packaging. Ga wata 'yar ƙaramin farar roba da ake zuba cocaine 'yar kaɗan a ciki. Tester ya kai hannun shi ya ɗauki 'yar roba yana buɗewa ya ce, "Coke ɗin nan fa, Pablo, na waye?" Nan na hancin shi ɗaya yayi ya shaƙi cocaine ɗin, jikin shi na wani kalan tsuma, yana kirma ya ce, "Ya Allah!" Ya maida roban rufe ya ajiye yana ɗan miƙa ya ce, "Amma wannan coke ɗin wacce ta iso jiya ne daga Mexico ko? Don wallahi ta yi daɗi. Har cikin bargon ƙashina na ji ta. Wallahi ta sa kyakkyasan ƙwaƙwalwata sun watse dukkansu, sun fara tafiya suna gudu kamar an watsa musu fiya-fiya." Ya yi maganan yana murmushi. Yana ɗaukar roban yana ƙoƙarin ƙara buɗe roban ya shaƙi na biyu. Mahir ya mai wani mugun kallo da ya sa ya rufe ya mai da ijiye roban da sauri ya ce, "You don't get high on duty. Na sani, oga." Cikin wani kalan charisma Mahir ya ce, "Good." Sannan ya ci gaba da aikin da yake yi. Daidai nan wata wayar ƙirar iPhone 14 Pro Max amma customized na gold da ke kan tebur na wajen ta shiga ruri. Kallon screen ɗin Mahir ya yi, sai kuma ya ɗauke kanshi ya ci gaba da aikin da yake. Hakan ya sa Nas da kanshi ya ɗan fara juyawa saboda 'yar ƙanƙanuwar coke ɗin da ya shaƙa. Ya kalli screen ɗin, ɗan murmushi ya kalli Mahir ya ce, "Wai yaushe boss za ta dawo ne?" Ba tare da Mahir ya kalle shi ya ce, "Baka da numban ta ne?" Da sauri Nas ya ce, "Amma ai the whole empire an san kai ne favorite nata, don haka na san ta faɗa maka." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Tashi ka bar min office ɗina." Da sauri Nas ya ce, "Boss is obsessed with you wallahi. You yelled at her. Imagine you even bosses her around, Pablo. Kaman kai ne mai empire, duk da dai na san you guys are partners in business yanzu, but ai ita ta kawo ka kamar yadda ta kawo mu ma. What's so special about you da kai kaɗai take ji take kuma gani, duk da akwai maza daidai sama da maza 200 da ke mata aiki, banda external ones da ke kawo mata hari?" Ya yi magana yana kallon Mahirin da ya kaman bai ma san yana wani magana a wajen ba. Jaye idanun shi yayi yana kallon wayan da kusan this is the fifth call yake shigowa wayan kenan daga same number da ya yi saving da Hajiya. Knocking ƙofan aka yi, hakan ya sa Mahir ya ɗago kanshi ba tare da ya yi magana ba ya danna wani button akan kujerun shi. Hakan ya sa aka buɗe ƙofan aka shigo. Manajan club ɗin ne ya shigo yana sanye da suit black, looking smart, cike da girmamawa ya ƙaraso cikin office ɗin ya gaida Mahir ya ce, "Sir, we need XST, ecstasy aka fi kiranki, ko MDMA, sai kuma liquid X.
Duk an gama da waɗanda aka fito da su yau, kusan guest namu na yau ya fi na kowane Friday. Da sauri Nasir ya ce, "Ba last dose of Liquid X aka fito da shi yau ba?" A hankali Mahi ya miƙe tare da jaye kujerun da yake zaune kai baya. Bindigar da ke kan kujerar ƙirar Glock 17 Gen 4 ya ɗauka ya soke a bayan wandon shi, sannan ya fara tafiya kamar wani sarki.